To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani harin bazata a jihar Neja, inda suka sace ɗalibai da dama, wanda har yanzu ba a tantance yawansu ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya da suka gabata, 'yan bindiga sun sace ɗalibai a jihar Kebbi, sun sace a jihar Neja, sun kuma sace a jihar Kaduna, sun ɗiba a kuma jihar Katsina. To daga wancan lokaci gwamnoni suka fara ɗaukar matakai na kulle wa'innan makarantu, domin dai a samu sauƙin wannan sace-sace da 'yan bindiga suke yi ko da wane lokaci. To amma yanzu baccin an bari hankali ya kwanta, kawai kuma suka zo suka kawo wannan hari na bazata, inda suka ɗebi wannan ɗalibai da su suka tafi da su cikin daji. Wanda a yanzu haka wayannan 'yan bindiga kun san ba za su taɓa ba da ɗaliban nan ba sai an ba da kuɗin fansa. Abin da zai baka haushi shine, a zahiri sai ka ji ana cewa gwamnati ta fi ƙarfin kowa, kuma sai ka ji ana maganar banza wai babu wani gagararre sai dai bararre. To in ko haka ne, to me yasa ake ƙyale shi bararren? Ai ya kamata a ce an cafke shi an hukunta shi, bai kamata a ce an bar shi ba. Idan ko har ba a hukunta shi ba, to ya zamanto gagararre ne ba bararre ne kenan ba. Domin dai wayannan 'yan bindiga yanzu an kwashe sama da shekaru 15 suna aika-aika a arewacin Najeriya, an rasa kuma wata gwamnati za ta zo ta yi maganin wayannan 'yan bindiga. Domin dai tun cikin mulkin PDP da ya gabata akwai 'yan bindiga tsalle-tsalle, amma dai ba su yawa kamar a wannan halin da muke ciki yanzu ba. Domin daga lokacin da 'yan bindiga suka fara yin yawa shine tun daga lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda dama shi ma Bafulatani ne, wanda kuma tun a lokacinsa ne ya dinga goya ma Fulani baya, inda ya ƙara musu ƙarfin gwiwa suka ji daɗin wannan harka na ta'addanci. Domin a wancan lokaci da dama lalle an kawo ma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari shawara cewar wa'innan 'yan bindiga a shiga daji gaba ɗaya a yaƙe su. Duk kuma wanda yake zaune cikin daji, idan ya san shi ba ɗan ta'adda ne ba, ya kwashe ina shi ina shi ya dawo cikin gari. Amma a wannan lokaci tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin ba a ma mutane jam'u. Idan aka ce za a shiga dajin nan a yi kan mai uwa da wabi, har wanda ba ɗan ta'adda ba za a iya kashe shi. Amma su kuma 'yan bindiga suna yin jam'u, domin idan suka shigo cikin gari ba sa ware Bahaushe ko kuma ba sa cire Bafulatani, kowane kalan yare ne kai, 'yan bindigan nan za su buɗe wuta su kashe ka. Sannan kuma idan sun kama ka tafi daji, dole ka ɗauki kuɗin fansa ka ba su. In kuma ba a samu wannan kuɗin fansa ba, take yanke za su kashe ka. Domin yau a ƙasar nan tamu Najeriya, idan da za ka yawo a ƙasar nan cikin birni da ƙauyuku, mutanen da 'yan bindiga suka yi wa tabo, kai baka isa ka gane ko mutum miliyan nawa ne ba. Domin yanzu 'yan bindigan nan a jihar Neja, a jihar Katsina, a jihar Kaduna da sauran jihohi na arewacin Najeriya sun ma mutane illar da har abada lalle wannan illar da suka yi musu wasu ba su taɓa maida ɓarnar da aka yi musu ba. Domin gonakai da dama 'yan bindigan nan lokacin da ake noma sun sa shanu sun cinye wayannan gonakai. Sannan wasu gonakan kuma an riga an yi noman ana shirin kwashewa, sun hana a kwashe wannan, sun manga ma gonar wuta ta ƙone. Wasu kuma gonakan ma sai an riga an gama komai an gyara, ana niyya a sa mota ta kwashe wannan kaya, a ƙarshe za su zo su yi garkuwa da mai gonan, inda kuma kwashe kayan a je a siyar a kawo musu wannan kuɗi. Irin wannan cin amana da 'yan bindiga suke a arewacin Najeriya, ga idan ka fito ƙuru-ƙuru ka ce Najeriya babu gwamnati, to lalle ba kai laifi ba. Maganar da ka faɗa gaskiya ne, domin akwai hujjoji da dama wanda idan da za a ce ana shari'a ne, idan har ka gabatar da su a gaban kotu, to ba ɗan sanda ya kama ka ba ko ɗan soja ne ya kama ka, dole ya sake ka, domin ya tabbatar cewar kana da gaskiya. To dai mu matsalar ƙasar tamu Najeriya, kun san ba a shari'a da mai mulki. Duk wanda aka ce ya riga tara kuɗi kamar Dangote, ko kuma yana da mulkin da ya kai kamar girman shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, to idan dai rigima ta haɗa ku da shi, to shikenan, in an je kotu kawai abin da yake so shi zai faɗa, a yanke maka ba tare da an yi wani shari'a ba. Ko da ka ɗauki lauya, aikin banza ne, babu wani abin da zai iya maka. Shi lauya mafi yawanci yana amfani ne a wajen shari'o'in talaka. To lalle wani lokaci a nan ne yake amfani idan kai talaka da talaka ne, amma matuƙar ya shafi gwamnati, to ko an ɗauki lauya bai amfani. Ga misali da dama wanda zan baku. Ku duba wa ɗan sanda Abba Kyari, bakin gwargwado yana da kuɗin da zai ɗauki lauya, kuma 'yan uwansa za su iya ɗaukan mai lauya ko da bai da kuɗi.
Amma ku duba ku gani, yau an kama shi, an tsare shi sama da shekaru 5 kenan, har yanzu yana hannun gwamnati. Da yake shari'ar ana yi da gwamnati ne ba da talakawa ba, wanda kuma har yanzu Abba Kyari an kasa tabbatar da laifin da ya yi. Amma saboda tsabar son zuciya a ƙasar nan tamu Najeriya, har yanzu an ƙi saki Abba Kyari, yana nan a tsare. Wanda kuma kai ka san idan da a ce ɗaukar lauya yana sa lalle a saki mutum a kotu, tuni Abba Kyari da an sake shi. Wanda kuma babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, duk wani lauya da ake ɗauka ya ɗauka, amma ba su yi mishi amfani ba. Nnamdi Kanu shi ma ya ɗauki lauyoyi, duk ba su yi mishi amfani ba, wanda dukkaninsu suna nan a tsare. Wanda kuma idan kuɗi ne suna da kuɗi, idan jama'a ne suna da jama'a ƙasar nan tamu Najeriya. Amma duk da haka gwamnati ta riƙe su ram, an yi amfani da ƙarfin mulki ne aka riƙe su, ba tare wai dan da cewar ba su da kuɗin da za su yi shari'a ba ne ko kuma ba su da lauyoyi. Idan lauyoyi 1000 suke buƙata, wayannan mutane za su iya ɗaukar su. To amma kuma lauyoyin ba za su yi musu amfani ba, tunda da gwamnati ne ake shari'a. To yanzu ka duba ka gani, gwamnati tana da ƙarfi, amma kuma ƙarfin ba a nuna shi a inda ya dace. Domin inda a ce lalle gwamnatin ƙasar nan tana aiki, to ya kamata lalle ta yi ƙarfi ne akan wayannan 'yan bindiga wanda suka addabi mutane. Domin yanzu a arewacin Najeriya babu wata rana ta fito ta faɗi ka ce 'yan bindiga ba su kai hare-hare suka kashe mutane ba, kuma an san ana irin wannan a ƙasar nan tamu Najeriya, amma kuma wai ba za a ɗauki mataki ba. Sannan wanda ya ƙuru ya zo ya faɗi gaskiya, sai ka ga take yanke cikin awa 24 DSS yi tracking ɗinsa duk inda yake, za ka ga an je an kamo shi, a take yanke a tura shi gidan yari. Ka gani, wanda ya laifi daban, wanda kuma ya zo ya faɗi gaskiya daban. Kaga sai aka kama wanda ya faɗi gaskiya, aka ƙyale mai laifi, wanda kuma kowa ya san wannan ba ƙaramin zalunci ne ba. Kuma ita gaskiya dole a faɗe ta, ko da maƙaryata ba za su yadda ba. Domin dama wannan mulki tsarin sa kowa ya san 'yan boko ne suke yin sa. Shi ko ɗan boko ba ruwan shi da Allah, ba ruwan shi da manzon Allah. Shi abin da ya sani kawai shine dokar ƙasa, sai kawai ya tara kuɗi. Shi abin da ɗan boko ya sani kenan. To kaga kuwa idan da ana son lalle ƙasar nan ta gyaru ne yanzu, dole sai an ba manyan-manyan malaman addini riƙon ƙasar nan, ko da ɓangaren Izala ko ɓangaren Tijjaniya ko ɓangaren Shi'a ko kuma ɓangaren Ƙalaƙato. To lalle wannan sun riga sun san ayoyin Alƙur'ani mai girma, sannan kuma sun san hadisai, sun san idan sun ci amanar jama'a ga yadda makomarsu za ta kasance. To kaga Allah da za a ɗan samu dama-dama. Amma matuƙar aka ce jahili shi ne zai ci gaba da mulki, to lalle ba ƙaramin wahala za a sha ba. Abin da zai baka haushi, shi dan boko yana ganin kowa jahili ne, sannan shi kuma mai karatun Alkur'ani mai girma shi ma kuma yana ganin dan boko jahili ne. Haka ake irin wannan zama na doya da manja. Duk da yanzu shi wannan tsari na Turawa da su shugabanninmu suke amfani da shi, a zahiri lallai sai da shi suke amfani, amma a baɗini ba a aiki da shi. Domin yanzu kotu mafi yawanci ko gurin 'yan sanda in ka je, dole sai kana da hanya. Idan za a cuce ka, a kashe uwarka, a kashe ubanka, in dai baka da hanya da 'yan sanda, to ko da ka je kotu ba abin da za a yi, an riga an kashe banza. In dai shari'a ce ta duniya, to lallai sai dai ka dinga je ka dawo, amma babu wani mataki za a ɗauka garanti. Amma ko idan kana da hanya, sai ka ga akuyar gidanka yanzu idan wani ya buge ta, sai a ɗaure shi gidan yari shekaru 10, amma manta da shi saboda kana da hanya a cikin gwamnati. To abin da ke faruwa kenan a ƙasar nan. To shi yasa mafi yawanci za ka ga mutanen wanda ba su da hanya da gwamnati kake ganin suke ɗaukar doka da hannu, saboda an riga an zalunce ka, sannan kuma ana ƙoƙari a ce za a hana ka kuka. To ganin haka kai kuma sai ka ce to shikenan, bari kai wata dabara, sai ka ɗauki makami. Wanda kuma daga baya idan mutum ya ɗauki makami ya zo ya gagari mutanen ƙasar nan, ya kuma kaji an zo ana kuka ana cewa da mutane da ta'addanci, abin da yake bai dace ba. Tunda ko shi Bello Turji kafin ya fara ta'addanci an ce da mutumin kirki ne. To amma yau da gobe a kama mai ƴan uwansu a tsare su, inda za su dinga ɗaukar garken shanunsu suna sayarwa, suna ba 'yan sanda cin hanci akan a ba da belin ƴan uwansu, wanda kuma a ƙarshe a ƙi ba da belin su har garken shanun su ya ƙare. To dalilin haka yasa shi ma Bello Turji ya ce to lalle yanzu bari ya nemi makami, tunda dai da masu ma 'yan sanda suna amfani da ƙarfin bindiga ne suke kama ƴan uwan suna tsarewa, babu yadda za su iya yi. To shi ma dalilin da yasa kenan ya ɗauki bindiga, wanda kuma yanzu gashi nan ya ta yin ɓarna shekaru 10 har yanzu an rasa yadda za a yi maganin sa. To wanda kuma yanzu idan ba gyara halayen mu muka yi ba, aka ci gaba da zalunci a ƙasar nan tamu Najeriya, to kamar yadda kaga Bello Turji ya bullo, to fa Allah zai bullo da wasu su Bello Turjin inda kuma za su yawa. Duk da ma yanzu akwai tirazan bini, kamar da babban malamin addini yake faɗa, Sheikh Murtala Asar Sokoto, suna nan a cikin gari, wanda lallai ba kowa ne ya san su ba, wanda kuma matakar ba a gyara hali ba. To kamar yadda Bello Turji shi kansa ya taɓa faɗa a kwanakin baya, ya ce lallai akwai tirazan da lalle ko da yanzu ya mutu za su taso, wanda kuma ya san wayannan tiraza in suka taso lallai za su fi shi ɓarna. Kuma wannan magana da ya faɗa gaskiya ne, domin da ai babu shi, daga baya ne Allah ya kawo shi. To dan kuma yanzu Allah ya kashe shi, zai iya kawo wanda ya fi shi yanzu, ta da dama aikin ɓarna ne. Kuma yanzu mafi yawanci mutanen mu aikin ɓarna shi suka sa gaba.
Kuma shi suke yi kowane wani lokaci, domin irin ɓarnar da ake a arewacin Najeriya da aikin alkhairi aka sa a gaba. To ni na tabbatar da yanzu duk mutanen nan wanda ke ganin sa ta zuwa sa ta garkuwa da mutane, sa ta kama su na kashewa babu gaira babu dalili, ina tabbatar da yanzu an kawo ƙarshen su a ƙasar nan tamu Najeriya. To amma kuma abin kaga yanzu ba haka yake ba. Yau kaji an kama wancan an kashe shi, gobe kaga an kama wancan an kashe shi, haka kawai babu gaira babu dalili, saboda tsabar zaluncin da ake fama da shi a arewacin Najeriya, ƙasar nan tamu. Sannan kuma duk wanda ya fito ya ƙoƙarin ya faɗi gaskiya ko ya gaya mu gwamnati hanyar da za a bi a gyara, to a ƙarshe kuma sai ka ga ya zama shi ne mai laifi a idon gwamnati. To ko da wani lokaci shi kuma a zauna haka kawai ba tare da an yi gyara ba, shi ma ba ƙaramin kuskure ne ba. Dole lalle idan an yi kuskure, to dole a samu masu gyara, su ma su fito su gaya ma gwamnati gaskiya, lalle ta fito ta gyara abin da ta yi wanda ba daidai ne ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku share ɗin bidiyon nan, ku yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Yanzu yanzu 'yan bindiga sun sake sace wasu ɗalibai a jihar Neja. 'Yan bindiga sun sake kai wani mummunan hari a jihar Neja, inda kuma suka sace wasu ɗalibai har ma da ma'aikatan wata makaranta a cikin dare. Rahotanni daga jaridar Daily Trust sun tabbatar da cewa har ya zuwa yanzu ba a tabbatar da adadin waɗanda aka sace ba, yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike. Lamarin ya faru ne a makarantar Mary School da ke unguwar Papiri a ƙaramar hukumar Agwara ta jihar Neja. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa maharan sun iso makarantar ne ɗauke da muggan makamai, inda suka kora wasu al'umma cikin daji, wasu kuwa suka kutsa kai cikin makarantar. Mazauna yankin sun ce 'yan bindigan tun da fari sun fara harbi ne kan mai uwa da wabi, lamarin da ya sanya mutane tserewa domin tsira da rayukansu. Wannan sabon hari dai ya sake jefa al'umma cikin tashin hankali, musamman ma iyayen ɗaliban da ba su san halin da 'ya'yansu ke ciki ba. Sai dai a gefe guda, hukumomin tsaro a jihar Niger sun tabbatar da samun rahoton faruwar lamarin, tare da cewa tuni aka tura jami'an tsaro domin bincike tare da ceto waɗancan yara. Ana ganin wannan hari a matsayin ci gaba da taɓarɓarewar yanayin tsaro, musamman ma a arewa ta yamma, inda satar mutane ya zama kamar ruwan dare. Abin takaicin kuma, wannan na zuwa ne kwanaki 2 bayan da aka sace wasu ɗalibai kimanin 25 a jihar Kebbi, wanda ya ƙara girgiza ƙasa baki ɗaya. Yanzu haka dai hankalin al'umma ya karkata ganin yadda gwamnati za ta tunkari wannan sabon rikici ko kuma taɓarɓarewar tsaro domin tabbatar da kuɓutar da waɗanda aka sace. A gefe guda dai, al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakin su, yayin da masana al'amuran tsaro ke ci gaba da ba da shawarwari tare da magantuwa akan hanyoyin da ya kamata a bi domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya.
To malam, mu dawo ga batun ɓangaren iyayenmu mata, wanda a iya cewa suna da rauni a kowane ɓangare. Sai zamanto mace ta sha azumi, kuma a lokacin da ta sha azumi a bisa larura, sai kuma daga baya kafin ta rama wannan azumin ta zo haihuwa ta kama ta. In aka haihu za a zo ɓangaren shayarwa da sauransu. To har ta kai ta kulle shekara, wani azumin ya zo ba ta rama ba, yanzu gashi azumi na uku yana ƙoƙarin tafiya. Malam, menene hukuncin ramuwar azuminta?
To, wa ramuwar azumi ga wanda azumi ya shige masa ko bai yi azumin ba saboda wata larura, musamman ga mata, za a iya cewa ko haila ce ko kuma haihuwa ko shayarwa, duk waɗannan, ko kuma renon ciki, duk waɗannan dalilai ne da suke sa iya aje azumi. Nana Aisha radiyallahu anha tana faɗa cikin hadisi, tana cewa ina kasance nakan yi jinkirin rama azumi wato da ake bi na, ma'ana sakamakon ko haila ko wata larura, har sai watan Sha'aban ya shigo in iya rama wancan azumin. Kaga idan ya zamanto larura ce ta haila ko larura ce ta haihuwa ko ta shayarwa ko renon ciki ko wani abu makamancin wannan, akwai lokacin da za ta zama ta gushe. Ai abin da ake so dai kada watan Sha'aban ya shigo ya ƙare, abin da ake bi na azumi ga wacce ake bin ta azumi ba ta rama ba, matuƙar ba larura ba ce wacce ba ta yanke ba, kamar rashin lafiya da muka faɗa a wancan darasi. Amma cewa dan ta yi, ana son a rama da gaggawa, amma idan aka yi jinkiri, cewa kada jinkirin nan ya wuce watan Sha'aban, kamar yadda Nana Aisha take faɗa. Shine Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa cikin wannan hadisi yana nuna dalilin cewa dan mutum ya jinkirta.
Da azumi da bai rama ba na ranko har ya kai shi zuwa watan Sha'aban, wannan bai zamanto a ce ya yi laifi ba. Kamar yadda in ya rama da wuri ya yi abin da ake so, shi ma ba laifi ba ne. Amma ga wanda babu uzuri, aka yi tsakanin azumi da azumi shekara ɗaya ce, aka ce shekaran nan ta dawo bai rama na wancan na baya ba, yanzu wannan azumin da ya zo shi za ta yi, ko da akwai wancan ranko a kanta. Ka gani, wannan na farilla shi za ta yi, sannan wancan na ranko idan ya biyo baya. Domin malamai sun kasu kaso biyu a wannan fage ga wanda ya ƙi rama azumi da gangan ba da uzuri ba ko larura, musamman aka wuce shekara ɗaya ma aka kai biyu aka abin nan babu uzuri. Waɗansu malamai suka ce sai ana bin sa wannan azumi ko na wata nawa ne ko shekara nawa ya rama, matuƙar babu uzuri ya sha wannan azumi. Sai waɗansu malamai suka waɗanda suka faɗa haka suka ce wajibi ne ya rama, saboda wato ya rama ya haɗa da kafara. Waɗansu kuma suka ce a'a, ya rama wannan azumi sakamakon wato karya shi ya yi, ko abinci ya ci ko abinci ya sha da gangan, ya rama wannan azumi. Suka yi kiyasi da kiyasin wato azumin wanda ya sadu da iyalinsa da rana, wanda ya je wajen Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya sadu da iyalinsa da rana yana kuma azumi. Manzan Allah ya ce je yan tabawa ko baiwa, ce bai da ita. Ya je ciyar da miskini 60, ya ce ba shi da shi, ba shi da abin da zai ciyar, ba shi da abin da zai ciyar. Ya je ya azumi wata 2 a jere mutatabi aini babu yankewa, ya ce ba zai iya ba, ya ce ba zai iya ba. Wannan da duba da wannan sai malamai suka ce to zai yi kafara tun da ganganci ne, sai ya yi kafara ko da ɗaya ya sha, sai ya yi kafara ta wancan wato kwana 60 ya rama ɗaya. Waɗannan malamai suka faɗi haka, wasu suka faɗi wannan tare da yin wannan kafara cewa ciyar da miskini. Wanda suka faɗi wannan cewa ciyar da miskini ko 'yan tabawa ko kuma yi azumi na kwana 60 su ne Abdullahi ibn Mubarak da kuma Imamu Sauri da Ishaq ibn Rahawai da kuma Abu Hanifa da Maliku. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad sai suka ce alaihi alqada'u dunal kafara, a'a, zai rama azumin ne ba sai ya yi kafara ba. Su sun can sun haɗa rankon azumi tare da yin kafara, amma a wajen Shafi'i da Imamu Ahmad suka ce zai rama ne ba sai ya yi kafara ba. Amma a wajen Ibnu Hazm a cikin Almuhalla nasa, wato a juzi'i na 6 shafi na 228, da kuma Almajmu sha abin nan juzi'i shi ma na 6 shafi na 100, juzi'i na 6 shafi na 262, da kuma Durrul Muhtar shi ma juzi'i na 2 shafi na 116, su abin da kuma Alkawaninul Fiqhiyya shafi na 28, suka ce ai duk wanda ya sha azumi da gangan, ko yana yin sa ya karya, ko ya ƙi da gangan, suka ce ai ba shi da ma wata fuska da zai rama wannan azumi. Me dalilin? Suka ce saboda ya sha azumin da gangan, yana sani ya karya azumin da gangan ba tare da wani uzuri ba.
yana sani,
Ce ai a asalin wannan ibada ta azumi ibada ce mu'akkata, watanni 12 ne na shekara, sai aka ce wata ɗaya ne tak za ka yi azumi a ciki, shine watan tara mai suna Ramadan. Sai azumin ya zo sai ka ƙi da gangan, cewa to tun da ka ƙi da gangan, suka ce ai duk sanda za ka yi wannan azumi a matsayin ranko za ka yi shi a ba mahallinsa ba. Duk watan da za ka rama shi ba sunansa Ramadan ba.